الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني.
Na'am.
ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين. إن تصبك حسنة تسؤهم، إن تصبك حسنة تسؤهم، وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Gaya musu.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Wa ala Allah.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Ƙara waɗa musu ala.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Wa ala Allah.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيا قلوب المتقين ونورها وألهمها وأدبها، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي في السماء ملكه وفي الأرض سلطانه وفي البحر عظمته. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وفي السنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بها فقد عاش في نور النهار إذا تجلى، ومن تركها فقد هبط في ظلمات الليل إذا يغشى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار، أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya ba mu dama da iko ya sake haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka don ci gaban karatun da aka saba a cikin wannan wata na Ramadan, da mika salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, uwaye, kakanni, yannai, kannai, sa'a da ma 'ya'ya, mu ne muku gaisuwa ta musulunci, ita ce amincin Allah ya tabbata a gare mu baki ɗaya. Allah ya muku albarka, Allah ya yahe muku kurakuranku, Allah ya biya muku bukatocinku, Allah ya shirya muku mazajenku da 'ya'yanku, wayanda ba su da mazaje Allah ya ba su. Alaran makace ne.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Ci gaba.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Mankon inda yake tambaya Allah, qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Bayan Allah ya faɗa mana uquba da hukunci da zai wa wanda bai karatun Alƙur'ani, wadda ba ta karatun Alƙur'ani, ba ta aiki da Alƙur'ani, babu ruwanta da Alƙur'ani, ta ba Alƙur'ani baya. To sai Allah ke ce mana zai tayar da shi na farko dai zai rayuwa ta kunci a rayuwarsa ta duniya. Duk ni'imar da yake ciki, ko akwai kuɗi ko akwai mulki, to za a zauna da kunci na rayuwa, babu walwala ta rayuwa ta farin ciki. Kuma bayan haka ranar kiyama Allah zai tayar da shi makafo. To bayan an tayar da shi makaho ne, zai ce ma Allah subhanahu wa ta'ala, qala rabbi, zai ce ya Ubangiji, lima hashartani a'ama, me yasa? Kun ji wata tambaya, me yasa ka tayar da ni makaho ranar tashin kiyama, ranar da ta yi buƙatar kowa ya zan yana gani a idonsa, yau kuma ni ka tayar da ni makafo? Ni na yi, ni Allahina da ka tayar da ni makaho? Lima hashartani a'ama, me yasa ka tayar da ni makaho? Yanzu yana tambaya dalili na ganin shi a duniya ba makaho ba ne, idonsa biyu yana ganin komai, ya mutu da idonsa guda biyu, gashi an yi tashin kiyama ya tashi makaho bai gani. To shi yaka tambaya Allah, lehimmi yawa Allah, Allah ya mai irin wannan hukuncin mai nauyi. To Allah zai bashi ansa kamar yadda ya ce missa ka tayar da ni makaho wa qad kuntu basira, sai Allah ya ce qala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Yayi alarama. Ya uwa, da ni da ke da masu jin sauti, kowa sai ya yi lisai ya gani, shin kina cikin wa man a'arada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka? Kina cikin wanda ya ba Qur'ani baya, ko kina karatun Alqur'ani, kina sauraron Qur'ani, kina aiki da Alqur'ani, kina shawa Alqur'ani, kina son masu Alqur'ani? In ko baki ciki, to in baki gyara ba, ki lissafa kanki cikin waɗanda za su tashi makafi gaban Allah ranar kiyama. Ki lissafa kanki. Allah yake ba da ansa ce qala kadhalika, sai ce eh kamar haka ne, kamar haka ne, atatka ayatuna, ayoyinmu na Alƙur'ani suka zo miki ya uwa, suka zo maka ɗan uwa, suka zo muku ‘yan uwa masu albarka, fanasitaha fataraktal amala biha, sai kabbar aiki da wannan ayoyin namu na Alƙur'ani. An ce miki Allah ya ce, sai ki ce to na jiya, ki yadda kika so. An ce annabi ya ce, ki ce to ai ni ba sahabiya nake ba, kuma ba lokacin annabi na ba yanzu. Allah yana baki jawabin ta'addancin da ki yi na barin aiki da Alƙur'anin Allah subhanahu wa ta'ala da bayanan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ke yi abin da ba daidai ba, an yi miki nasiha sai ki izgili, sai ki izgili, wai an yi miki, an ci rai, an ci miki rai saboda an ce miki Allah ya ce, annabi ya ce. Abin da ki nan ba daidai ba. Wai idan bawa zai yi abin da ba na ƙwarai ba, a ce mai Allah ya ce, annabi ya ce, me yayi wannan daɗi a wurin rayuwarsa mai imani? Me yayi wannan daɗi? To wa kika so a ce ya ce miki? Nan wadda ta yi kanta ta ɗaga hannunta, duk wadda ta san ita ta yi kanta ta ɗaga hannunta. Ban ga an daga ba, babu. To wadda ba ta yi kanta ba, haɗuwa sun kai ita da Allah ya yi rabi ta yi rabi, ta ɗaga hannunta. A an samu ko?
Babu wadda suka haɗa Allah ya rabi ta yi rabi? Babu. To da Allah, wadda tawa idan tawa kanta idanu ta ɗaga hannunta, wadda tawa kanta hannuwa ta ɗaga hannayenta, wadda tawa kanta ƙahu ta ɗaga hannayenta. To da Allah, in dai babu shedan yawa mutane hitsari, kai da za a ce ma Allah ya hana, annabi ya hana, haka yi hushi ka ji ciyo, wai an ce ma Allah ya hana. Shi da yayi ma idanu, yayi ma hanci, yayi ma baki, yayi ma labba, yayi ma harshe, yayi ma hauru, yayi miki hannaye, yayi miki ƙawahu, yayi miki ciki, yayi miki gaba, yayi miki baya. In ki ci ki ƙoshi, ga inda zaki rage, duk baki baya ko sisi ba. Wai yanzu dan ke yi abun da ba daidai ba, an ce wannan da ya miki ido da ƙawahu da hannuwa da duk abun da yake jin daɗi kika tinƙaho da shi a rayuwa, shi ya baki, dan an ce ya hana wannan abun kuma ki koma kina hushi wai an yi miki ba daidai ba. Qala kadhalika atatka ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasitaha, kabbar aiki da su. Wa kadhalika al-yawma, Allah ya ce muku kama haka ne yau, tunsa na tarukuka fi aman, za mu baka cikin makautarka, wa na taruka fi nari, za mu baka kuma cikin wuta. Ka shiga wuta kana makaho, ga zayin wuta, ga ƙuna wuta, ga makauta. Kai in ma saura na ganin yan wuta, saura su kalli wanga, wanga ya kalli wanga, su babe da kuka, kai ba ganin kowa, ba ka ganin kowa, ga makautar ido, ga ƙunar zahi, saboda ke bijire ma alƙur'ani, ba ki karatun alƙur'ani, alƙur'ani bai cikin hajjaki, alƙur'ani bai cikin masoyanki, masu alƙur'ani ba cikin masoyanki, ba ki aiki da alƙur'ani, ke ɗauki rayuwarki ta duniya kawai abin da kika so shi kike yi. Wa kadhalika al-yawma tunsa, dan haka yau haka za mu bakka cikin wuta, kuma kana makaho, ba ruwan kowa da kai, kuma ba mai iya maka magani. Idan Allah ya ce ka dawwama jahannama, ba wanda ya isa fitar da kai, babu, babu. Da duk duniya na warkonsu da na ƙarshensu da aljannunsu da kiyawunsu da dabbobinsu za su taru, ba za su iya hana Allah ya ƙona ki ba ko ya ce ki tabbata a cikin jahannama. Bale wani kayan banza, mijinki ko babanki ko innaki, wanda a ɗa guda biyu uku, da duk duniya za su taru. Wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah sai ya ƙara faɗa mana cewa adaran ma.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya sake ƙara mai bayani dan ya gane. Allah ya ce wa kadhalika, kama haka ɗin ga yadda ka ga mun yi ma, mun tayar da kai makaho a farfajiyar hilin kiyama, za mu shigar da kai jahannama kana makaho. Kadhalika najzi, haka muka sakamako, muka sakayya, man asarafa, man aznaba, man asana, wanda ya yi zunubi, ya saba muna, ya ƙi umarninmu, ya ƙi alƙur'ani, ya ba alƙur'ani baya, baki karatun alƙur'ani, baki aiki da alƙur'ani. Allah ce duk wanda a haka shi as sakamakon da za mu yi masa, kowaye shi. Walam yu'min bi ayati rabbi, kuma bai yi imani da ayoyin ubangiji ne ba. Da ke yi imani da ayoyin ubangijinki, za ki riƙi ƙur'ani masoyinki, ba abin da ki fi so a rayuwa irin alƙur'ani, ba wanda zai baki umarni ki aikata ki ji daɗi irin magana alƙur'ani, ba wanda zai hane ki ki hannu, hanin bai bata miki rai ba irin hanin alƙur'ani, dan ke san magana Allah ce, kuma umarnin Allah ne ko hanin Allah ne, kuma Allah ya isa, ya cancanta ya hana kuma a hannu, ya cancanta ya ba da umarni kuma a yi. Dan ya yi miki baki mai komai ba, ya yi ba a mai komai ba, kuma bai tambi kowa komai ba, kuma ibadar da ya ce ki dan kanki zaki ba dan shi ba. Da Allah zai tura duk wanda a saman duniya da ƙasa da sama cikin jahannama, babu abin da Allah zai rage da shi. Allah ba zai bakin ciki ko na sakan ɗaya ba, ba zai ba. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbi wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Allah ce wala azabul akhirati, lallai azabul lahira, wuta Allah da zai sa wanda ya saba masa, wanda ya bijire ma alqur'ani, ashaddu, ta fi tsanani, Min azabid duniya, daga azabar rayuwar duniya. Duk azabar da za a wa bawa duniya, in ya mutu sai mi? Akwai wani abu da ya rage? Eh, yanzu in duk ƙolin mutum ya yi ma ta'addanci, ya sa bindiga ya halbe ka, idan ya halbe ka kan mutu, mai rage? In ya iya ya naman ya dawa, ka san yadda an kai sanda aka saka tukunya kana tawasa, ka san yadda an kai, ba ta ƙare ba. To azaba Allah ba a mutuwa, ba a me? Ba a mutuwa. Bala'in kenan. Da in an wuta an kada mutum wuta ya ƙone shi kenan, ai da an ci bulus, a da an ci bulus mallam. Wani zai iya yajin da ya ƙone nan shi kenan, don haka an wuce wurin. To kanda ta ida canyewa inda ta ƙone an koma halitta sabuwar halittar wata kuma ta koma biyowa, haka za a yi har sanda Allah ya ga dama. Wala azabul akhirati ashaddu, ita ce tafi tsanani, wa abqa, tafi wanzuwa, dan ba ta karewa ita. Amma azabar duniya fahiya faniyatun, wa hatta duniya faniya. Azabar duniya karewa ta kai, duniyar ma karewa za ta yi. To me rage? Wanda zai ma azaba shi ma in ya kashe ka jibi mutuwa zai yi. Kun san wani abu? Wato in mutum ya kashe ka, kar ma ka damu, shi ma yana nan tahe, ya jira tashi mutuwar, sai ku haɗe gaban Allah, ni ne ma ka kashe ni, sai ba Allah dalili. Allah yake ce kazalika najzi man asrafa. Su wa kazalika, kalma asrafa, wani wuri Allah ya ce duk wanda ya faifaye wurin zunubi to Allah zai kaɗa shi jahannama. Alaramma, ka dawo ka koma Suratu Gafir, kana iya faruwa in ka ga dama. Wa ya qaumi mali, kila zaka iya kai in
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Sakai.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
Tazarce.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Daidai. To gaba ɗaya muhallin shahid, wa annal musrifina, lalle waɗanda suka faifaye wurin saban Allah, kullun cikin saban Allah, dare da rana, safe saban Allah, da rana saban Allah, da marce saban Allah, kullun cikin saban Allah. Allah ya ce to hum ashabun nar, in kuna bi yan wuta su ne, yan wuta ne. To amma wanda bai tuba ba, da Allah ya ƙyale mu haka akwai haɗari ƙwarar gaske. Sai Allah wani wuri kuma ya koma cewa can, qul ya ibadiyal ladina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Saboda
إن الله يغفر الذنوب جميعا.
Saboda
إنه هو الغفور الرحيم.
Kun ga can Allah ce wa kazalika najzi man asrafa, wanda ya yawaita saƙon Allah bai tuba ba, haka muka yi mai sakamako, in ji Allah. Nan kuma Allah ce wa annal musrifina hum ashabun nar, lalle masu waiwayewa, masu sabo da yawa su ne yan wuta. Nan kuma sai Allah ya sake kira dan rahama ce, ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu, ka ce musu ya ku bayina waɗanda suka faifaye wurin saɓon Allah, ke yawaita zina, ke yawaita lesbian, ke yawaita luwaɗi, ke yawaita sata, ke yawaita giba, ke yawaita annamimanci, ke yawaita tsegumi, ke minahika Allah, duka akwai wadda ta haɗa waɗanga malam. Wurin zina ta yi zina, a yi luwaɗi da ita, ta yi lesbian. Mun san lesbian ai ko maɗigo, ba yanzu aure aka yi ba, kana aure da mace tana aure da wanta. Bala'in ya yawa a Sokoto, ina gaya muku wallahi ya yawa sosai sosai. Ka ga mace na ganin mace wai mace shawa ta kabata ta burge ta.
'Yan lesbian, 'yan lesbian, samin jirgi. Karuwai akwai professional, back and front. In ka taho ina haka so baya, to ga farashin baya, ga farashin mi baya, a'a gaba, ga farashin gaba. Ba yi kwana 3 ba, wani babban mutum a cikin Sokoto yake bani labari. Ya ce wani mutum ne kalwani. Kun san kalwani? Eh, mai kulla bala'i, mai kulla masiba, mai biɗo mata a yi zinar su, a bashi kuɗi, a bashi mi wanda ka zuwa hibiɗo a sallamai a te ya kai a yi zina. Sai ya biɗo ta ɓoye Allah. Ko ba ɓoye Allah ta ba? Ai ɓoye Allah ta, ko ta kware ko mugu, ai ko ai bawan Allah ne ko? To amma ta ɗan yi ƙoƙari. Kun gane? Da aka biɗo wannan boyar Allah, aka je da ita, aka kai ta inda za a yi. Ko da ta iske wani matashi handsome boy haka. Sai matashin nan ya ce mata ta zo ta kwanta. Ta ce a'a, ba kai an kai magana da kai ba. Ya ce ni ne ɗin dai, ni na zan yi da ke. Ta zi dar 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 haka. Sai ga mai gidan ya taho, ya ce ba kuɗi kika so ba, kwanta mana. Ta kwanta, mai gidan na nan. Wannan matashin ya yi zina da ita. Bayan ya ƙara lalaci ne, kun san me kai faruwa? Shi ko matashin ya kwanta, mai gidan ya haye. Tana nan tana kallo, tana kallo, ta kama kuka. Wagga maganar da aka yi muku ta yi shekara nawa, kuɗin tun suna da kuɗi. Aka ɗobo bunch na 100,000 aka bata. Ta riko kuɗin tana makarkata, ta je wurin kalwanin, ta ce mai anhu, ya ce naki ne? Ta ce wallahi ban son kuɗin ga. Ya ce mi? Ta ce na ga bala'in da ya hinau ni daga nan wurin zina kenan, ni ma gobe luwaɗi za a yi da ni, gabana wanda ya zina da ni an kai luwaɗi da shi. Ta jefa mai kuɗi, ta yi ƙauyensu ta tuba. Kaga Allah ma cece ta, tana da sauran imani. Inda ba ta sauran imani fa, a haba malam, ko yanzu da kuɗi sun ka lalace an ka bata 100,000, ai ana iya gugunce ta ma a gugunce ta, ba wai baya ba baya, hey. Sai dai ta kama duk in an lalata ta kama sa pampers. E ba ko matasan suna nan ba, wani da a bashi mota, wani da a bashi mashin, roba roba a bashi kuɗi, an lalata mai baya, pampers ya kasawa. Wata rana an ramma na je shago in sai pampers na yara, sai mai shagon nan wajen ƙofar tarauniya yana nan da haka. Na ce pampers na yara, sai ce babu, amma akwai na manya. Sai na kalle na ce mallan na yi ma kama da 'yan luwaɗi. Ya ce a'a, ai akwai uzuri. Ce ni dai ban da uzuri yanzu, in ba ƙaramin ba kana ce min akwai na manya, kaga na yi kama da 'yan luwaɗi ne? Don Allah malam kai hankuri. Ce a'a, in inda ni na manyan nika so, ai zan tambaye ka na manya. To ni Allah bai azamin ba kaddara ba da kaddara ba, na yare na taho bida. Ya ce mallan ya hankuri. Ni saya takalmi na hito shago. Tun sannan ban koma shagon nan saya ba. Yana nan shago daidai rawun ƙofar tarauniya, wanda kallon haka ƙofar na kallon haka. Kenan akwai na manya waɗanda suka sawa, waɗanda aka lalata ma baya saboda kwaɗan duniya. To asarafa wata ta yi zina, a yi luwaɗi da ita, ta yi maɗigo, kuma ciki in an ɗauke ta kwanan gida ta yi swata, ko ba a yi? Ta yi swata. Ni ta bari a ƙulla da wata aiki da nafi a kashe wasu duk don ta samu duniya. Kun ga laifin da ya ta'adda da ya yawa.
Wa kadhalika qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Amma duk wanga laihin, ke yi zina, ke yi luwaɗi, ke yi maɗigo, kina caca, kina shan giya, totalin, wiwi, annamimanci, giba, kidnapping da ke aka haɗawa, Allah ya ce duk wanga abun ma in ki tuba Allah zai yafe miki. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim. Allah ce la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe ƙauna, kada ku yanke ƙauna daga gafara Allah. Allah na yafewa. Kakki ce na yi zina, na yi kashin kai, na yi tuzubar da cikakka, na zubar, na zubar, na zubar, na zubar, na zubar, na zubar. Allah yana karɓar tuba. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya in an tuba. Har shirka, matsala ɗaya a mutu ba a tuba ba, ita kan shirka in an ka mutu ba a tuba ba. Ke mutu kina zuwa wurin boka, ke mutu kina zuwa wurin yan cibbo, ke mutu kina zuwa wurin yan duba, ke mutu kina zuwa wurin yan bori, to ke da aljanna hoho, kuma matabbatar ki jahannama wuta ce har abada. La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah al-ghafur mai gafara ne ga bayansa, ar-rahim mai jin kai ne, mai tausayi ne ga bayansa. Wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Nan ya ce ashaddu wa abqa ko? Wani wuri Allah ya ce wala hum fil akhirati wa wala azabul akhirati ashaqqu wa ma lahum min Allah. Kana tuna ayat ko ban baka daidai ba?
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Allah yake cewa masaba Allah wayanda suka ƙi Allah a nan rayuwar duniya za su samu azaba ta kuncin rayuwa da matsaloli na rayuwa da Allah zai ta jarraba su. Amma bayan haka nan kuma wala azabul akhirati ashaqqu, azabar ta lahira ta hi tsanani, ta hi matsala. Wa ma lahum min Allahi min waq. Allah ce kuma babu mai iya yi maki kariya a gaban Allah ranar kiyama. Eh, in Allah ya kama ki sai ki kira babanki ki ce dad, eh ba nan ba dad ko ai an waye, my dad, ko ba ka ki cewa ran da Allah zai ce ma mala'iku khuzuhu
خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه.
thumma jahima, Ke ko sai ki ce my dad, taho ga mala'iku kama su, ko my mom, ko haka kace ko? Eh, yan tura yan bokon nan ko my mom, my dad, sai ki ce my mom, my mom, my dad, my mom, my aunt. Eh, my aunt. Ke ga ki kira aunty, ki kira baba, ki kira inna, ki ce kama mala'ikun ga kwana su kai ne. Shi Allah yana da mala'iku zabaniyawa, zai ce khuzuhu, ku kama shi, ku kama ta, fagullu, ku daure shi, ku yi mai daurin goro, kwandon goro, thumma aljahima sallu, sannan a kada cikin jahannama. Ba wanda ya isa, wa malahum min Allah min wa, ba wanda ya isa ya baki kariya daga wannan azabar. Wani wuri Allah ke cewa wala azabul akhirati akhaza
ولعذاب الآخرة أخزى وهم لا ينصرون.
wa hum Allah ƙara mara yau albarka. Allah ce wala azabul akhirati, wato azabar lahira, kai Allah kakka haɗa mu da ita. Wai muna jin azaba azaba muna ganin ba kun ba ko akwai bala'i wallahi. Wala azabul akhirati, Allah ce azabar lahira akhaza, ta hi kunyatar da bawa, ta hi walakantar da bawa. A nan duk abun da ka samu na walakanci in kan mutu sai mi? E cikin shege ki yi ko? Ba Sokoto ki yi shi ba, in ki koma Katsina wasan ke yi ba an wuce wurin ba. To da Allah bayan lahira akwai wani wurin zuwa? Ina za a ɓoye mu kunyar lahira? Ke in kina son da ki ɓoye mu kunyar lahira ki aikin ƙwarai. Kuma nan duk yadda an kai ba Sokoto aka magana ba, ko nan ki sikin shege iya yan unguwa ku ka sani, ba duk Sokoto kowa sani ba, ko duk Sokoto kowa ka sani.
Ba duk Sokoto kowa ka sani ba, amma can kunya kaskanci zai biyo da walakanci da kunyata. Wala azabul akhirati akhza, tahi walakantarwa da kunyatarwa. Wahum, nan ma Allah ce su ɗin nan la yunsaruna, ba su da mai taimakon su. Alarama wani wuri ma sai Allah ke cewa wala azabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun.
ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Allah ce kai ku bari manuhe muku gaba ɗaya, wallahi azabar lahira ta hi duk azabar da haka tunani duniya girma. Duk wata azaba da za a iya wa bawa, azabar lahira ta hita. ‘Yan uwa, ke aminta da wannan azabar? Ko aminta ya bayan Allah da wannan azabar? Ban tunani akwai wanda zai aminta. Mu dawo mu gyara, mu tuba zuwa ga Allah. Afa aminu makarallah?
أفأمنوا مكر الله؟ فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Waye yadda da azaba Allah? Ba mai yadda, ba mai aminta, ba mai ganin azaba Allah ta zo, sai mutane hasararru taɓaɓɓu. Ya Allah, kakka samu cikinsu. Allah ka ba mu kariya, Allah ka ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai. Don haka wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Ala ran masakai.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Mutere. Nan kuma Allah na son hijayo hankalinmu ya bayin Allah. Afalam ko awalam Alaramma? Afalam yahdi lahum, ashe bai zan abun shirya gare su ba, bai zan izina gare su ba, bai zan shiga taitayi gare su ba. Kam Allah ce da yawa ahalakana qablahum min alqurun, ko Allah ce da yawa al'ummomin da suka taho sun wuce, Allah ce mun halakar da su. Cikin al'ummomin da suka wuce an yi jama'a Nuhu alaihi salam, yau ina suke? Wata ganin Nuhu nan? Mutanen Nuhu wata gani? An yi Adawa, an yi mi? Wai kun san Adawa kuwa? Eh, kai ba ade biyu duk suna riƙe mu wurin ga, duk suna riƙe mu, duk yau mu ba ade biyu na riƙe mu wurin ga. Eh, ku kalla ku ga yau mu ba ade biyu malam, ba ade biyu. Allah sai da ya ce gaba ɗaya halittar duniya bai taɓa halitta da ta kai su girma ba. Alam tara kaifa.
ألم تر كيف فعل ربك بعاد؟
Ka kama hanya.
إرم ذات العماد.
Ya siffar su.
التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Wai ke baki ji ba Allah ce ban taɓa halittar mutane masu ƙarfi irinsu ba. Ba ade bai bulo ha bale higina, ba ruwa ne da bulo, a bata lokaci ne. Katon duci zai samu, ya samu karhe kawai haka zai zagaye shi nan, zai ciki da falo, sit room, yoce, kitchen, menene cikin duci. Ke yanzu ko tuntuɓe ki da duci yanzu jini na watsowa. Shi haka zai sa karhe kawai hude shi nan, zai ciki da falo, yayi wurin hutawa, ya wurin dining hall, yayi mi, yayi mi, yayi mi, ya zauna ciki. Yau ina suke? Kai san da mai masu wa'azi yayi musu wa'azi, abin da suka ce kai Hudu, wai kai kana cewa azaba azaba, wai duk duniya ga kai mu karhi, wa kai mu karhi. Ta tawo mana wane na zai iya da mu haka kana batun wai ai mana azaba, kallon mu ha.
Shine Allah ba mu labari ya ce wa amma adun.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة.
Awalam yarau.
أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Suka ce ma Allah ke cewa fa amma adun, amma adawa fasakabaru fil ardi, suka yi girman kai saman ƙasa saboda suna da ƙarfi, kuma ga dukiya Allah ya ba su, ba talakawa na ba wallahi mallah, dukiya Allah ya ba su har wanda bai baku ba, ga ƙarfi, ga lafiya, ga kuɗi. Me rage? Suka yi girman kai ganin wa ni'imat, sai suka ce ma manzon su Hudu, man ashaddu minna quwwa, wa kai mu ƙarfi halal, wa ya kai mu ƙarfi? Sai Allah ya ce faɗa musu awalam yarau, ashe ba su gani ba, annallaha allazi khalaqahum, wannan Allah da ya halice su, huwa ashaddu minhum quwwa, shi ya fi su ƙarfi. Ke ba samu da in zaki kallo ne sai ke haka wa, sai ke mi nan mun san icen giginya, eh yana tsawo ko bai tsawo? Mun san na gori ba yana tsawo ko bai tsawo? Mun san na dabino yana tsawo ko bai tsawo? Saboda ƙarhinsu da girmansu sai haka Allah ya siffanta su. Amma yau ina suke? Kai ku sani wallahi yau in Allah ya nufin halaka mu sakan guda, Allah ya turo mana iska don mun halaka. Amma adawa saboda ƙarhinsu iska bai iya tallaba su kai tsaye, kai tsaye. Ke ku sai na iska na tashi da masallacin ga ko? To lokacin da suka ga alamun bala'i ya taho, ba'ade da ba'ade in sun ka riƙa haka, iska bai iya tashi da su saboda girman su. Kun san mika faruwa? Sai iskan ya ce da kan wanga, ya ce da kan wanga, sai ya bar kutumbun. Haka iska, haka Allah ba su kwance. Shine Allah ke cewa amma adun.
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
A'a yake.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية.
Allah ce amma adawa fa uhliku birihin, Allah ce mun halaka su da iska sarsarin mai tsananin ƙara. Ba ku gani in ana iska farkon damana za ka ji fufufu fufufu fufufu, to wannan ƙara ta wuce iyaka, wadda ƙara ɗaya in kajiya tana iya kurumtar da kai kamar kauci. Tana ga ƙara ga ƙasa sai ka makoci ka kurumci. Birihin sarsarin atiya kuma mai yawan tahowa tahe. Allah ya ce kamar mun bai kwana nawa an kai ane musu shi. Allah ya ce sakharaha alaihim, mun hore wannan iska ya dinga tahowa wurin su sab'a layalin, dare 7, wa thamaniyata ayyamin, da kwana 8. Ba shi sati guda ba, wallahi sati guda an kai ane musu bala'in wannan iska, sati guda. Kuna ganin ƙananan mutane ne? Iskan da ka towa yi muna banna halahi na minti 10 ko 20 bayi, amma sati ɗaya cur, dare 7, kwana 8, Allah ya yana zuro musu wanga iska. Allah ya ce husuman jere ba a daga kafa ko sakan ɗaya, wanga na wucewa fa fa haka aka tabi su. Fataral qauma fi hasara, Allah ce zaka ga adawa ga sunan sun haɗu zube some, an cire kai gundun buli ɗaya ya faɗi, ka annahum a'jazu nakalin khawiya. In ka kalle su kamar iccen giginya ne da aka sare mai kai ya faɗi, ga tsawo ga shi gundun bulu bajam, haka zaka dinga ganin adawa. Bale ke da ni da aka maɗe yan kusa. Eh? Yanzu duk wurin ga babu wadda kowar gaba ta yi mata hita, duk wurin ga, duk wadda a wurin ga Babu wadda ƙofar ga ta yi mata kaɗan saboda girmanta. To ke ta zaki saba ma Allah? Afalam yahdi lahum kam ahlakana qablahum min alquruni. Na cikin karnunnuka al'ummomi da suka wuce Allah ya halaka su. Ina mutanen Salih? Ina suke? Akwai su? Babu su. Ina mutanen Musa? Ina Fir'auna? Wanda ba taɓa ɗan iska iri ne ba ma. Fir'auna hatsibibi ne, ɗan ta'adda ne na ƙwarai. Yau ina yake? Ina Ƙaruna? Ina Hamana? Ina suke? Bale ke ai miki wa'azi ki kau da kai. Kwana nawa zaki? Kwana nawa zaki in ma Allah ƙyale ki? Ki za abin tausayi, ki za abin tausayi. Don haka ki bi Allah. Afalam ya hadi lahum, ashe bai zamo izina gare su ba, bai zamo an nuna musu hanya ba. Kam ahlakana, da yawa ma halaka, qablahum ko gabanin su, min alquruni, al'ummomi, yamshuna fi masakinihim. Kuna tahiya a wuraren su kuna gani. Masu doguwar tahiya inda suke da dama suna zuwa, sai a ta ainihin wurin Adawa ne inda suka yi zama, nan wurin Samudawa ne, nan gashi nan har hoto an ce akwai na Fir'auna, ko ba haka an ka ce ba? Ana gani in ka tai gidan zoo na ko gidan tarihi na Misira da sauransu, ga sunan sun zan tarihi. To ke baki ko zama tarihi dan ba a ko damuwa da ke. Ko mutuwa ki Sokoto wani bai san ke mutu ba, ko mutuwa ki wani bai san ke mutu ba Sokoto bai sani ba. Amma ke ta saban Allah, ke ta zina, ke ta luwaɗi, ke ta lesbian, ke ta kinwa uwa ɗa, ke ta kinwa uba ɗa, ke ƙi Allah, ke ƙi annabi, sai ke mutu, ki mutu motsai, ki mutu motsai, walakance, kaskance, ki te ki isko bala'i, ki isko musiba. Wai ke waye? Wai yar jami'a ta, wai ta yi digiri, in ta ne mata magana tana wallahi ke mam baki gane ba wallahi, tana mata wani abu sakara doluwar banza doyi. Mam bata gane ba ko? Wa gane to? Tun da Allah in nake bata gane ba, wa gane? Eh, da Allah ko in nake bata gane ba, kamata ki ce bata gane ba. Ina mutuntawa? Ku yi na rance da Allah ke in harara uwarki ki sai ɗaya ki sai ta mare ki. Allah ai daɗin abin kai ko maza suna samun ga jarabawa, ko maza bale mace. Za ki duka ki ji yadda aka ji wurin haihuwa. In ke haihu ke in naki ta miki magana ki tsini da baki ki haka, ita ko dango da ki za ta yi ta miki haka banyi. Ko ta ce ni wallahi babu wadda ta isa ta sani in yi. Da wa take? Don Allah in ɗaya ta ce babu wadda ta isa ta sani in yi, an ƙare da ke ko ba ƙare da ke ba? Sun waura ta kuri. Ki yi ɗa'a, yi miki ɗa'a. Ya ku matasa 'yan mata, ku ji tsoron Allah, ku mutunta uwayenku, ku darajanta uwayenku, ku yi musu ɗa'a, ɗiyanku su yi muku ɗa'a. Kuwa uwayenku ɗa'a, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tabarrukum abana'ukum, ƴaƴanku sai su yi muku ɗa'a. Dan haka al'ummomi sun wuce, Allah ya ƙare da su sai labari. To ke ko mutu ko labarin ki ba ayi, ashe ke ki cancanta dan ke ba iskancin ki bai ko kai ayi labarin ki ba, wala bai ko kai ba. Dan ko Sokoto ungo kuɗi an ka sani, wata shiya ba su ko san iska kike ba, ba su ko sani ba, wala ba su ko sani ba. Dan ke ga ki matsiyaciya, saban Allah ma sai ke laba wani ya baki kuɗi. Kila giya kika sha sai ke ta wani ya sai miki. Kila zinan ma da kika sai an baki kuɗi ba ki ta banza. Ashe ba ki kai iska ta kware ba, sai an baki kuɗi. To ku ji tsoron Allah, ku gyara, kuwa mahaifanku da'a, kuwa magabata da'a, ku bi umarnin Allah, ku bi umarnin Annabi Muhammad. Ke ga yau kina raye, wallahi gobe kina cikin ƙasa. Wallahi kun gan mu nan yanzu nan ga mu nan ko Ba mu da tabbacin za mu ƙara Ramadan. Ko akwai mai tabbaci? Akwai mai tabbaci? Yanzu wani nan, wani uban ƙasa nan bai daɗe da mutuwa ba, uban ƙasar da Tudun Wada, Dallatu. Saura kwana 2 ne a azumi ko ɗaya a arama a Malaliyu. Kwana 2. He pass out, ya tafi. Kuma kun san wani abu? Na rance da Allah ya tara kuɗin hita hankali, wanda in ka gane ba ka cewa yana da miliyan 100. Amma abinda wani ka waɗa min jiya, Malam Aliyu, abinda aka yi kiyasin ƙaddarori ne da abinda ya bari biliyan 3. Biliyan 3. Biliyan 3, Malam Bilal. Biliyan, au miliyan nawa? Su ya bari. Yau suna da unhwani gare? Nawa ne? Abinda aka lisa wa ɗa 40 gare ko da ɗaya, ko wane sai ya samu miliyan 100 da wani abu. Da a ce kina ciki ko yawa? Eh, da ke ja kaya. Ke ga muna in ki kawo miliyan 10 babu matsala. Eh, sai in ba alaran ma uku. Eh, sai in ci alaran ma a ci kaji, billahi lazi. A ci kaji, tilawa ta tsaya. Sai mu to mu rarraba saura, mu rarraba ga ɗan agaji ga saura. Eh, sai mu ma mu dan ci kaji. Ke ga ke ma sai mu yi addu'a. Mu ce Allah ya gafarta mu mai gida. Eh, ke ga an samu ko? To duniya kayan banza ce. Kayan mi? Wallahi ku bi Allah, ku bi Annabi Muhammad, kuwa uwayen ku da'a, ku samu aljanna. Afalam yahdi lahum kam ahlakana qablahum min alquruni yamshuna fi masakinihim. Inna fi zalika, Allah ya ce cikin haka wani ya taho ya yi ki kyau, wata ta taho ta yi ki kyau, akalla a gani ta yi ki zama mace. Allah bai rage mata komi ba na mata. Ga idon ga dira-dira, tika-tika, bakin ga yayi baki wulin, horin ga yayi wari fes, goshin ga gudan ƙato. Ana son mace da ƙaton goshi, malama. Allah mallam. Ko in waɗa ma sirrin ƙaton goshi? Duk mace mai ƙaton goshi za ta yi yawan gashi. Allah. Wallahi duk mace mai ƙaton goshi za ta yi yawan gashi. In dai ka ga ba ta yi gashi ba, ciya da talauci na riƙe ta. Allah. Kun ko ga da Allah ba a son mace mai gashi ba? Sai ki dan buga ke gyara, ki haka, ki haka, ki haka. Amma ga kanunmu nan kamar kurace. Ga hancin gana ki kamar tsinin biro. Ina siffantawa wata Allah ya yi ta haka, bai rage mata komai ba. Ga ta akwai kuɗi gidansu, ga ta akwai nasaba gidansu, ta ɗibi kuɗi yadda ta kaso, ta kashe son ta kaso, ta hau mota irin wata kaso, kai in za ta hita har escort gare ta. Amma sai mala'ikin mutuwa ya suɗaɗa, ya sulala, sai ya danne ta, sai a ɗauke ta, sai a ce ai ɗiyar wani ta rasu, sai a ɗauke ta a tai a yi gina a ruhe. Ina kayan daɗin? A esco babu wanda bita, yan duka, ina yan duka? Kowa ya gudu, kowa ya yi mi? Ku bi Allah, ku bi Allah, ku bi annabin Allah, kuwa uwayen ku da'a, kuwa mazajen ku da'a, ku girmama na gaba. Duk wanda aka gaba gare ka, ka faɗa mai magana mai kyau. Inna fi zalika, Allah ce cikin halaka wasu wanda ya yi ki komi, in ilimi ne ya wuce ki, ba a magana, yau Allah ya ɗau rayuwa te babu shi. In masoya gare ki a duniya, akwai wanda ya kai Annabi Muhammad? E, kina kurin followers ko? Sai ka ji mutum ya ce ina da miliyan 2. E, miliyan 2 garan. Sai haka yana ta kuri, wai TikTok tana da mabiya followers miliyan 2, tana ta kuri. Amma fa fitsara take talla, jikinta take saki, alfasha take talla. Ta ce a hito awa Allah zanga-zanga, a hito awa Annabi zanga-zanga.
Tana yadda ta ga dama a TikTok. Amma ke ɗauke ta firen kina binta, ki sa data a cire miki kuɗi ki kalle ta. Ta faɗa miki tana talla kun taho ke da ita. Na rance da Allah da ya shafa min rai, na rance da Allah da ya busa min rai a ƙirji, na rance da Allah da zai ɗaukar rayuwata. Duk wanda ki duk kidi'a, duk wani fasin kiwa lakin ko kiwa sharing, na rance da Allah sai Allah ya tambaye ki ranar kiyama. Wallahi, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ki. Ke lakin ko ke following ko ke sharing ko, na rance da Allah sai Allah ya tambaye ki misa ki yi abun nan alkhairi ne ko ba alkhairi ba. Ki shirya abin da zaki faɗa ma Allah. Eh, ki shirya. Akwai wasu wata murja kunya ko na ga tauraro ta fara dushewa, ta fara ko ashe kuna cewa ni ma yana dan eh, na ga tauraro ta fara dushewa. Akwai wata mai bakin kiss a kusa ina kallo ai ba mai bakin kiss tana na wata fitsararriya ta ita ma.
Ta ƙarshe.
Akwai wata mai wani ɗan hauren Makka haka da Saudiya ma take, na mace sunan nata arama babu ruwanka kai ustazu kake. Na mance ta tana kama ma wani fitsararre wanda an ka ba kashi. Kun gano wanda an ka ba kashi? Yahaya. Tana ƙarfafa mai amma sun yi wada, sun yi wada. Yahaya ɗin nan mai layib na batsanci tana ƙarfafa mai, sun yi wada. Ta ce ta tuba ba za ta koma ba. Wai sai ni ga yanzu ta buɗe wani live karatun Qur'ani ya kai, amma wai in ka ji karatun Qur'ani na alaran ma sai ka ce Allah ya gafarta mana. To amma dai ya yi wancan shigantakar da iskanci. To duk irin wayannan ki kalla, ki posting, ki liking, ki sharing, ki following, ranar kiyama sai Allah ya tambaye ki, sai Allah ya tambaye ki. Kuma an yi duk abin da kaka ji da shi, an yi wanda ya yi wannan naka yau babu shi, Allah ya karɓi rayuwar shi. Kina ganin budurwa kiki ko wata tahi ki tana cikin lokacinta, Allah ya ɗauki rayuwarta. Time. Na'am. Allah ka gafarta mana. Inna fi zalika laayatin liulil nuha. Cikin ya haka Allah ya halaka na gaban ku wayanda suka yi ku kuɗi, suka yi ku dama, suka yi ku takawa, ko suka yi ku in lalaci ne, ai wayanda suka yi ku lalaci Allah ya halaka su, yau babu su sai labari. To cikin wannan akwai abin lura, akwai aya ga ma'abuta hankula, dan mai hankali ɗaya ka ganin abu ya zama mai wa'azi ga wani, na gaba ya zama mai wa'azi, amma wasu ba su gane haka. Ina fatan an gane. Ana nuna min lokaci yayi, kuma nan za mu tsaya da karatu sai an shi tambayoyi da abin da ya rage. Allah ya muku albarka, Allah ya yi muku kurakuranku, Allah ka zamo muna gata, kai muna kariya da makiya da mahasada. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.